Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan shirin za mu kawo yadda wato za ka yi amfani da habbatus sauda ka yi boosting ɗin immune ɗinka, wato yadda za ka ƙarfafa garkuwan jikinka ya ƙara ƙarfi domin ya ƙara baka kariya daga kamuwa daga cututtuka ko kuma ya yaƙi duk wani cuta da zai shiga. Kamar yadda muka sani, masana lafiya suna bayanin cewa lallai garkuwan jikin ɗan Adam yana taka rawa sosai wajen kare shi daga kamuwa daga cututtuka da kuma yaƙan cututtukan da ya shiga jikinsa. Don haka kenan ƙarfafa shi yana da matuƙar muhimmanci. To a ɓangaren magungunanmu na Musulunci za mu ga cewa habbatus sauda yana da fa'idoji da tasirori sosai ga lafiyan ɗan Adam. Shi ya sa ma ya shahara a wajen masana, a wajen malamai, a hadisin nan da yake cewa daga Manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa habbatus sauda dawa'un min kulli da'in, cewa habbatus sauda maganin kowane irin lalura ne. To daga cikin magungunan da habbatus sauda take shi ne za ka iya boosting ɗin immune ɗinka, garkuwan jikinka ka ƙarfafa shi. Kai har da waɗanda suke da cututtuka da yake da alaƙa da garkuwan jikin ɗan Adam, wato kaman HIV da cututtuka da ya shafi na zuciya da cututtuka da ya shafi na hanta da cututtuka da ya shafi ƙoda da sauransu, habbatus sauda na taimakawa. A taƙaice yadda za ka yi amfani da habbatus sauda wato ka ƙarfafa garkuwan jikinka shi ne, za ka nemi garin habbatus sauda ko ‘ya'yan a niƙa ya zama gari, sai a haɗa shi da zuma, a riƙa kwaɓawa da zuma mai kyau ana sha kafin ka ci komai da safe. Haka da yamma kafin ka ci abincin dare ka sha, wato lokacin da ka riga ka ci abincin rana amma kana buƙatan kafin ka fara cin abincin dare. To idan kana haka to zai yi boosting ɗin immune ɗinka, garkuwan jikinka zai ƙara ƙarfi. Idan ma kana da wani lalura irin misalin lalurorin nan da suke kashe garkuwan jikin ɗan Adam, to zai taimaka ma sosai wato wajen yaƙan wannan cuta da samun lafiya. Idan ka so ba za ka yi amfani da garin ba, har wa yau za ka iya samun man habbatus sauda. Mai ɗin idan son samu ne ka yi amfani da Himani ko ka yi amfani da habbatus sauda Miracle, ka haɗa shi da zuma. Misali ka ɗebi man habbatus sauda cokali ɗaya, zuma cokali ɗaya, zuma mai kyau ka cakuɗa sai ka sha kafin ka ci abinci na safe, kafin ka yi karin safe. Haka sai ka sha kafin ka ci abincin dare. Wannan yana taimakawa matuƙa wato wajen ƙarfafa garkuwan jikinka da kuma ƙara samun lafiya. A nan za mu sa aya, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin mu ci gaba da kawo muku ingantattun magungunanmu na gargajiya, magungunanmu na Musulunci domin amfaninmu. A nan nake cewa kar ku manta ku mana like, ku yi comment a wannan bidiyo, ku yi sharing saboda sauran jama'a su amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.